Menene ainihin sana'ar mutanen garin nan?
Muna noma ne. Muna noma, muna yin doya, muna yin dawa, muna yin masara, muna yin shinkafa.
Bayan noman ba wani sana'ar da kuke yi?
Ana rasa sana'a ne? Ka san sana'a kashi-kashi ne. Sana'a na kasuwa daban. Sana'a na kasuwa, wato da damina, in kana sana'a na kasuwa, kamar ku mutum biyu ko mutum shida ne. To an ran kasuwan nan, mai sana'a wanda sana'a ya karbe shi zai je kasuwa nan, sauran su je gona. Sauran su je gona. Don ba kiwuya ba ne, sana'an shi ne Allah ya je, Allah ya ba shi. To sana'a kuma wani na kiwo, kamar kana da shanu, ko baka da shi kuma kana je ka kai ma wani. Sana'a kuma wani rago, wani na kiwonsa, ka gani kamar tumaki haka a kiwonsa. Don gona yana kusa, kusa, kusa. In an sake rago, an sake tumaki, za su yi ɓarna. To mutum bai bi su ba, mai gona zuciya zai yarda? Zuciyan shi ba zai ɓace ba?
Mata ma na zuwa gona?
Ka san gwari mata yana zuwa gona. Gona na me? Na ice. Ina yanka ice, ya kawo gida. Wani an zo, zuwa, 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 an zo haka. To ka san da ba mota. Ko mashin ma ba, dama ba a san mashin ba. Daga baya na san mashin. In ka zo ka ji mashin kukansa, ka ce, "Lafiya, lafiya." Ka tambaye. To baban abu kenan. Ka tambaye shi. Ka jin gona. Amma zamani ya juye yanzu. Ko mata yana jin gona, ya yanka, ina zuwa, ya yanka ice ya ajiye, a ce ba zan yadda yi wahala kuma ba. Don Allah ya kawo koshi ne. Wannan Allah ya kawo koshi. Sai a ce mota ka je ka kwashe ice wani kaza kawo shi gida. Ya futa.
Burkutu fa, wato giyan dawa, kuna sha har yanzu?
Ba mu shan giya kuma yanzu.
Amma da kun sha.
Da mun sha, ka ɓoye ma mutum, ka ɓoye ma Allah. Ba Allah ya gani ba?
Lokacin da ba addini.
Ba addini. Ba, ai yanzu na ka gani mutum yana shan giya, yarinya na ba zan ba shi ba. Kada zai ji mashi duka.
A ina kuke samun ruwan da kuke amfani da shi, wato ruwan sha, ruwan wanki da na abinci?
Muna je rafi ne. Muna je rafi, Shaku Nagbe. Muna je Shaku Nagbe. Wannan rafi ana ce Shaku Nagbe. Muna je ne muna ɗiba. Ba mu da ruwa komai sai Shaku Nagbe. Na rafi ne.
Yana da daɗin sha kuwa?
To, ba mun ga shi kamar suga ba ne?
Matanka nawa, baba?
Mata na biyu ne. Yara dai ana samu kaman 10.
Maza nawa, mata nawa?
Mata, ina ganin mata shida ne fa. Kasan mata sun so su fi namiji. Na ce, a yaya ne mata sun fi namiji? Kai, bai yarda ba, ce to Allah ya yi ne.
Gwarawa kuna da yawa. Akwai Gwarawa a Kaduna, akwai a Nasarawa, akwai a Abuja. Shin akwai lokacin da kuke haɗuwa ku zauna domin ku san abin da kuke so koko?
To, kowa dai yana zaman kanshi, amma Gwarawa ɗin shine Gwarawa, Bahaushe shine Bahaushe. To nan gari in ka kira Bahaushe wanda suna nan gari sun kai 10, banda yara. To in ba mu shirya ba, za su zo ne? Eh? To in ba mu shirya ba, gari zai karu? Ka gani muna jin kasuwa, ana hadu, ana murna da juna. Ko ne kabila inda kana jin kasuwa ana hadu, ana murna da juna. To minti kuma dole ne minti kala-kala mutane za taruwa. Ko ne kabila za taruwa a wajen minti.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen hiranmu da Baba Hassan a Tungar Hassana, garin Gwarawa, wacce take a karamar hukumar Paikoro, wacce take a nan jihar Neja. Yanzu za mu ɗan kun dan ji yanda yi mana cikakken bayani akan kabilar Gwari. Yanzu za mu ɗan hira ne da wani matashi. Ku saurare mu. Menene sunanka da kuma sunan garinku?
Ni sunana Bawa Maji.
Sunan garinku fa?
Tunga Hassana.
Abubuwan gargajiya wanda iyayenku suka yi a da, za ka ɗan faɗi mana ko su menene, kuma ku matasa yanzu kuna yin su ko kun bar su?
Eh to, a taƙaice wanda na sani, amma da in mutum ya mutu a nan kasa mu Tunga Hassana, za a yi kiɗa, ana shan giyan burkutu, a yi wasa har zuwa washe gari. Inda safe ya yi, kaga sai fataci su fita, su yi rawa. To mutanen da kenan da mun tashi muna gani suna yi.
In mutum ya mutu ba ma biki ba.
In mutum ya mutu kenan. Kamar mutum, kamar ana buki, kamar ni zan yi aure kenan, a da kenan. In aka yi aure ya dawo gida, za a samu kwana 7 ana buki, ana wasa yara, ana wasan fatauci, ana wasan mandawa, gargajiya kenan. A da kenan wanda muka tashi muna gani ana yi. To a lokacin nan da muka gani aka yi tun kakanninmu kenan, yanzu wannan an daina yi.
Kuna yi yanzu naku daban ne.
Yanzu abin da muna yanzu nan, muka ɗora, aka je ɗaura aure, sai mu samu goro, a je a ɗaura aure saboda mun shiga musulunci. Daga na addinin musulunci ne muka yi. Aka dawo auren nan, aka dawo gida, sai mu yi zikiri da wa'azi.
Yanda dai addinin ya
Yanda gargajiya wuce, yanda muka shiga addini kenan, abin da muna yi yanzu kenan, mu matasa.
Gwari dai an san shi mutum ne mai addini da yawa, amma koma addinin da zai riƙe, mutum ba sa ganin shi kamar mai addini ne, saboda ya gan Bagwari shi musulmi ne, amma in abu ya faru da shi, maimako ya kalmar musulunci, ya gan yana abubuwa kamar akwai mamuji, amma akwai mu gife welo, akwai mu ci bufelo, you understand? So irin abubuwan nan, me za ka iya faɗi game da abun?
To, lallai magana nan akwai abin da zan faɗa a cikin kansa. Abin ya zama kama al'ada na a cikin cikinmu, jini kenan. Ka gane ai? Duk yadda za mu shiga addini, gunki da sauransu ba su nan, amma al'ada na bakin nan ya riga shiga jininmu. Duk abin da za mu ce la ilaha illallahu, kaga sai mu san mu faɗa wannan tukunan, sannan mu kira Allah. Saboda abin ya riga ya shiga jini ne. Amma yanzu na gunkin nan da tsafi ba su na wajen mu yanzu nan. Yanzu nan mu matasa mu riƙe Allah, Allah ɗaya ne. Duk abin da za mu sai mu ce la ilaha illallahu, sai mu riƙe ma Allah.
An san Gwari da noman doya.
Eh.
Amma mutane kan faɗi cewa sukan yi wasu gargajiya ne a gonan, shi yasa doyan su ke fitowa kato-kato kuma yana daɗi da zaki. Wai hakan haka take koko?
To, yanzu yanda kana tambayar maganar noma, ɗazu na ce ba mu yin gargajiya, amma ina nan a cikin jikinmu. Noma ba mu yi tsafi, amma yanzu na kuma muka kira kakanninmu a kai noman gonan nan, muna noman doya ne. Duk albarkan wanda za mu samu, za mu gan ya shiga gonan nan. Ba wai sai mun samu tsafi ko za mu yafa doya, wani ba doya ba mu da shi. Amma muka kira kakanninmu ya taimake mu, kaga duk yadda muka shuka gonan nan zai mamu albarka. Kuma doya zai girma, ba wai sai mun tsafi ba ne. Wannan Allah ya riga ba mu kuma daga wajen kakanninmu ne.
A matsayinka na matashi, ya kake ganin wannan al'adanku da ake yi, wai idan yayyunku suka rasu, sai a ce ku gadi matansu ko kuma dukiyanku, a matsayin, ko kuma dukiyansu? A matsayinka na matashi, kana ganin hakan ta dace ko ko tana da kyau?
To, yanzu tun da muka tashi muka gan tsofaffin suna yi haka, sun ce al'adansu ne, amma tun da mu musulunta, wannan mun sake shi, mu matasa ba mu yin shi kuma ba. Ko yayanmu ya rasu, matan shi ba mu kwaɗayin shi. Saboda jahilci ne, mu mun fita wannan rayuwar mu.
Gwari ya yarda da fatalwa, wato mutum ya mutu ana ganin shi. Wai haka take, in mutum ya mutu ana ganin shi ne, yaya abun ma yake ne?
To, wannan tambayar da ka tambaye ne, maganan da ne. Da tsofaffinmu da suna yi, amma tun da matasa muka tashi, ban ga wanda ya mutu ya taɓa ya dawo ya zama fatauci ba. Mu kuma ba mu yarda da shi ba. Tun da mun shiga musulunci, ba za mu zama jahilci kuma ba.
Fatauci a cewar mutanenku, mutane ne wanda suka mutu suka dawo, sai su sa kaya. Kuma har yanzu kuna da fatauci. In za ku yi wasa, sai ga mutane sun fito da kaya sun sa kamar kayan gargajiya haka. Mutane ne wanda suka mutu ko ko dai ku ne kuke sa kaya ku zo ku yi wasa?
Alhamdulillah. Tambayar da ka bi, ka tambaye, na ji daɗi ga haka. A fatauci, yadda aka ce fatauci, fatauci ya kasu kashi biyu, wanda muka tashi muka gani suna yi. A fatauci, a ce fatauci, kamar nan Kurmi, kaga Kurmi nan? To har yanzu ana iya samun fatauci a wajen nan. Ka gane ai? Fatauci wanda aka yi a sa riga, to shine ya zama wannan wasa ne. Yanzu da kuna ganin dama zan sa riga, in canza wannan, in sa wani riga, ko in taga shi, sai in wasa da shi, shi ba fatauci ba ne. Ka gane ai? Amma Kurmi nan da ka gan shi nan, yanzu na suna iya su samu fatauci a wajen nan. Fatauci nan zai kashe mutum, amma ba za ka ga fataucin nan ba. Shine tsafi.
Kun gane ai? Amma a sa riga ko ka zama wai ka mutu ka dawo ka zama Fatashi, wannan ba shi.
Ku ne kuke sa kaya?
Eh, ko yanzu na riga na ga dama sai in ɗinka, sai in sa, in yi wasa da shi, ya kasance wasan gargajiya kenan. Ka gane? Shi yasa na ce Fatashi ya kasu biyu. Amma ba Fatashi wanda a ce mutum ya mutu ya sake dawo ya zama Fatashi ba, karya ne.
Gwarawa kuna ba wasu kabilu matanku su aura, kuma kuna fita ku aura wasu kabilun?
A Gwarin da inda muka tashi muna ganin suna yi, ba su da ba su yadda Fulani aure Gwari a da kenan. A ko Bahaushe ya zo garin ku, ba su yadda su bashi matan shi ko ɗan shi. Amma yanzu tunda aka musulunta, ko Bayarabe ya zo ko Agwai ya zo, a musulunci muna auren juna. Ko yanzu haka muna da yaran Bahaushe nan ya sun kai 10, tunda an fita jahilci, an fita addini.
Saboda an san Gwari da son mutane, in mutum ya gan bako har ya karɓe shi hannu bibbiyu. Ɗakin shi ma zai iya bar ma bako ya kwana a ciki, sai shi ya koma wani guri ko kuma ya koma daji. Amma akan ce wai Gwari in ya gan bako zai iya mai bashi matan shi, sai su kwana tare a ɗaki. Wai hakan haka take ko
Yawwa, assalamu alaikum. Yadda ka tambaye nan, lalle ka tambaye ne. Abin da ban gani ba, ba zan ce na gani ba. Ko ba gaskiya ba ne? Gwari suna son ko bako, har yanzu suna anshe bako hannu biyu biyu. Amma tun da na tashi ne yaro, ban gan Gwari ya taba ba bako matan shi ya kwana da shi ba. Haka kenan ko? Amma har yanzu Gwari na son bako fiye da abin da yake so. Tunda Gwari ya yarda mutum mutum ne, kuma ya yarda shi zuciya ɗaya zai ansa bako. Amma tunda na tashi na kai ga haka, ban Gwari ya ba matan shi bako wai ya riƙe ya zama ɗan matan shi ba.
Yanzu dai musulunci ya shigo garin Gwari sosai. Don a da ana cewa burkutu shine ruwan Gwari. Bagwari in ka kawo mashi burkutu zai karɓa ne da wuri, har yana jin daɗi ya sha. Yanzu kuna sha ne har yanzu koko dai kun daina sha?
To, alhamdulillah, tambayar da ka yi min na ji daɗi. A burkutu, an zama burkutu yanda muka tashi da muna ji ana ce burkutu. Burkutu ba giya ba, da magani ne. Tsofon mu lokacin da suna shan burkutu, su samu ƙarfi, su je noma, su fashe kurmi, su yi bunga. Shine to, tun da aka tashi, ku inda kuna ji sai a ce Gwari suna burkutu, shine ya zama masu giya. Ka ji kenan? A da mun tashi muna ganin suna shan burkutu nan, amma tun da mu muka tashi muka musulunta, ko yanzu na burkutu ba ya a garinmu nan. Amma da tun da muka tashi a yaro muna ganin ko mama mu suna burkutu.
Mutane na faɗi cewa alade da naman kare shine akuyan Gwari. Gashi nan kuma muna cikin ƙauyen Gwari, ba mu gan alade ba kuma mu gan kare ba. Kun daina ci ne ko koya?
To, alhamdulillah, tunda ka tambaye ne ma zan tambaye ku ne, tunda kuna ji ana ce Gwari kare shine kyau, naman Gwari ko da alade. Ni zan tambaye ku, tunda kun ba kun da kuka zo kuma ana gaya maku a ce nama na shine naman Gwari ne. Shi kun gan karen nan da aladen ne?
Ba mu gani ba, shi yasa muke tambayan ku, kun daina ci ne?
To ni tunda na tashi, tunda ina ƙarami na kai ga haka, ni ban taba gan alade a ido na haka ba. Bari ma a ce naman mu ba mu ci ba. Ni ma ban taba gan kare ba. Amma na fita wani wuri sannan in gan kare, amma ba nan garin mu ba ne. Shi zan tambaye ku, kun gane su? To mu ba ruwan mu, tunda mu ma mun musulunta, wannan abu ba mu son mu ganin su.
A ƙarshe, akwai wani maganan da kake son ka faɗi?
Eh, ina da kuka da magana wanda zan faɗa a gare ku. Tunda kun tambaye ni me gwamnati ya mamu, mu ce mu ne mu yi makaranta da kanmu, mu yi masallacin Juma'a, mu yi asibiti. To gashi nan muna da hanya nan wanda ke fita Farin Doki, hanya na akwai rafi biyu, ba mu da kwalbati. In watan 8 ya yi, ba za mu iya mu fita Farin Doki ba. Kaga muna da kayan noma, kuma ga masu mara ciwo. To shi muna so mu samu kuka, mu kai kuka gare ku, ku kuma gwamnati. Duka kuka na da na asibitin nan da makaranta, duka ku kai kuka ga gwamnati a za a taimake mu. Kuma in za ku wuce ku je ku duba wajen nan. Kukan da zan ba ku kenan a taƙaice.
Mun gode kuma Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, har yanzu muna cikin ƙauyen Tungan Hassana. Kuma kun ji bayanan da wani matashi ya ba mu a cikin wannan ƙauyen. Yanzu dai za mu ɗan zagaya ne cikin ƙauyen Tungan Hassana domin mu kara ganin abubuwan da suke da shi. Da fatan za ku biyo mu domin ku gani. Shirin nan ne Tumbin Giwa. Ku sha kallo lafiya.